Wasu in Allah ya da maybe muna kasa abu da ɗan kwangila, but muna kallon shi ne kawai.
Wani
Arewa na kallon shi kuma ba zai gane cewa bai da wayo. Buge APC ya zama dole, kuma duk wani ɗan Najeriya dole ya tsaya ya ga cewa an buge APC. Ko duk wani shure-shure da suke ba wani abu bane, shure-shure na kasan zaka in mutum zai mutu dole ya shure-shure.
Abun zai kai ga labarin da ake buƙata kuwa?
Kwarai kuwa, ai idan ka duba ba wani case bane wanda mutane suke ɗauka kamar wani dogon case ne ko wani abu ne wanda bai da amfani. Saboda gwamnati na ƙoƙarin hura wuta don mutane su janye daga jam'iyyar ADC, su ɗauka ko akwai wani court case ko wani abu. Nafi'u Bala ne mutum ne wanda ya rubuta cewa ya resign, ya dawo kuma ya ce bai yi ba. So muna kallon shi ne kawai, duk abin da yake abu ne wanda muka san shi ne daga wurin APC, kuma za mu buge ta. Buge APC ya zama dole, kuma duk wani ɗan Najeriya dole ya tsaya ya ga cewa an buge APC. Ko duk wani shure-shure da suke ba wani abu bane, shure-shure na kasan zaka in mutum zai mutu dole ya shure-shure. To babu dama su ta shure-shuren su. Kuma in ka duba court case ɗin, now we have High Court suka ce indefinite. So indefinite, okay, fine. Still, David Mark shine indefinite, shine indefinite national chairman. So falillahi alhamdu, we good to go. Muna nan daren saboda muna da Atiku Abubakar, muna da Rotimi Amaechi duka a party ɗin, kuma muna da Kashim Imam. Waye ne Atiku Abubakar nan? Shine mutumin da ya ci zaɓe amma Tinubu ya haɗa da APC suka murƙushe zaɓe suka hana shi. Kuma lokacin Obi ya fito, Kwankwaso ya fito, amma still Atiku ya ba su kashi. Muna da kuma Amaechi, wanda lokacin da ana ganin cewa PDP ba wanda ya sai karɓi power a wurinta, Amaechi ya zo ya kama Jonathan ya ba shi kashi as DG campaign na Buhari, ya kawo Buhari, sa Buhari akan mulki. Wannan mutane biyu sun gama cin zaɓe. Kwankwaso in Allah ya da maybe muna kasa abu da ɗan kwangila, but muna kallon shi ne kawai.
Wani
Arewa na kallon shi kuma ba zai gane cewa bai da wayo. Auren wane ne? Ba dai auren ƙaura ba ko? Dai wannan ne mun gama bashi kashi. Ta ina ƙauran wani zai iya yin faɗa da Aminu Bande kuma da Cika Malami kada su wuri guda? Kan ka manta fa Aminu Bande ya bashi kashi last election. Kawai a murƙushe ne. A murƙushe su wannan ya riga da mutanen Kebbi ba ga yadda suka shiga Kebbi ba. Ka ga yadda Aminu Bande ya shiga Kebbi da mutane. Ka ga yadda shi Cika Malami shi ma shiga Kebbi da mutane. Shi Ƙauran Gwandu duk da yana gwamna da ya shiga mutane ya samu irin wannan mutanen. Amma wayannan kowane mutum guda ya samu abin da ya kai na in ka haɗa yawan mutanen sun kusan times 3 na abin da aka gani a wani lokacin Ƙauran Gwandu. Ɗaya daga cikin kuskuren da muka yi a 2023 shine cewa muka ƙyale aka murƙushe mu. Mun ci zaɓe amma ba mu tsaya muka raka muka tsare ba. To wannan karo INEC ko tana so ko ba ta so dole ta yi gaskiya. Dole ne. Mu kuma 'yan Najeriya za mu tsaya mu ga cewa ƙuri'unmu an ƙidaya su a daidai duk inda za mu je, komin ruwa, komin zafi, komin jimawa, za mu tsaya sai an ƙidaya zaɓenmu. Shine muna cikin wani matsayi, wani lokaci na wahala, kowa na wahala. Muna ga gwamnatin APC bata damu da mu ba, ana kashe mu a kullum, babu aikin yi, matasa ba abin da suke yi. In ka duba komi ya tsaya cak. Haka za mu ci gaba da zama? Jiki magayi, wanda bai ji bari ba ya ji oho. So dole ne a haɗa kai a tabbata cewa an kori APC 2027.